Barakatu, barkanku da zuwa UG Channel TV. A yau za mu yi muku bayani akan su wane ne Fulani. Wasu masana tarihi sun bayyana cewa ƙabilar Fulani sun fito ne daga ƙasar Sham, wacce aka fi sani da Siriya a yanzu, wato ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa. Suka biyo ta Toro suka shigo ƙasar nan. A wani faɗin kuma an ce ƙabilar Fulani sun fito daga ƙasar Senegal. Fulani da suka shigo ƙasar nan jinsi ɗaya ne, sai dai sun kasu kaso biyu. Akwai Fulanin gida waɗanda ake musu laƙabi da Fulanin soro. Akwai Fulanin daji masu zaga ƙasa-ƙasa, gari-gari. Fulanin soro yawancinsu makaranta Alƙur'ani ne mai girma da littattafan tauhidi da kuma sauran littattafan koyarwa addinin Musulunci. Wanda suka ba wa addinin Musulunci gudunmawa mai yawa, inda daga cikinsu ne addini ya samu manyan malamai waɗanda ake alfahari da su. Misali, Sheikh Usman bin Fodio, Allama Sai Ibrahim Zakzaki, Malam Nasiru Kabara, ga kuma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da dai sauransu, suna da yawa haka. A ɓangaren halayensu kuma, sun kasance mutane ne masu kunya, haƙuri da iya jagorancin jama'a. Irin wannan ƙoƙarin nasu ne ya sa ko da Turawa suka zo, 'ya'yan Shehu Usmanu suka yi musu tawaye. A ɓangaren kasuwanci kuwa, mutane ne masu ƙoƙari, domin sun kasance suna yin noma da kiwo duk don su tsira da mutuncinsu, kada su kasance ƙasƙantattu. Ganin irin wannan ƙoƙari nasu ne ya sa da Yahudawa suka zo ƙasar nan, sai suka duba, suka laluba, suka ga wacce ƙabila ce take da riƙon addini. Domin sun san idan suka yi nasara a kansu, to sauran sun zama garaɓasa. To shine suke ta ƙoƙarin yadda za su yi su cimma wannan ƙabila, to sai suka ƙirƙiro kidnapping. Suke farkon kidnapping sun kasance suna kashe Fulani ne, suna kore musu dabbobinsu. To daga baya kuma sai suke amfani da su Fulani, wasu daga cikin Fulani suke amfani da su wajen yin kidnapping ɗin, domin duk dai su ga sun tarwatsa wannan ƙabila mai albarka wacce take da ɗimbin tarihi tun a baya. Domin su kansu sun san cewa a wannan riƙon da suka yi wa addini, ba za su taɓa bin tsarinsu na Yahudanci ba in dai ba su yi musun hakan ba. To gaskiyar magana, Fulani ba 'yan ta'adda ba ne ba. Duk wa'inda ake ba su bindigar nan suke yin kidnapping, suke kashe mutane, wasu ne dai kawai jabu za su dan su kawo shubha a cikin al'umma. A wannan riƙon da suka yi wa addini, ba za su taɓa bin tsarinsu na Yahudanci ba in dai ba su yi musun hakan ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ci gaba da kasancewa da UG Channel TV. UG Channel TV ta domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, musamman na harkar Musulunci, ku biyo mu a UG Channel TV. Ku je ku danna mana subscribe.